Ƙato ya zo kawai ya same ka ya ce kawo, sai ka ce me? Ya ce kuɗi, sai ka ce a in ya kama ka da kokowa biye mishi ku yi kokowar. To amma da zai zo maka da makamin da kai baka da shi, to a nan ya sha bamban da wannan ƙadiyar da ake tattaunawa. Domin wannan da mafhumin ja'a rajulun, kawai wani ne kawai ya zo ya ce kai eh kawo kuɗin nan, to wannan ba za ka ba shi ba. Amma ya zo maka da makami a daidai lokacin da kai kuma babu irin wannan makamin ko makamancin shi tare da kai, to ba za ka ainihin ce to ai annabi ya ce kada ka ba shi ba, domin wannan da ka hana shi faɗɗe zai kashe ka. To ya sha bamban da wannan surar. Na haka ku rinka fahimtar menene annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi a cikin hadisai domin gano illolin fatawa, wato me yasa annabi ya fatawa iri kaza. To yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa ta'abirin ya zo da cewa in ja'a rajulun yuridu akhdha mali, wato mutum ne kawai ya zo yana son ya kwaci dukiyata da ƙarfin shi na namiji, to ni ma namiji ne. To annabi ya ce kar ka bashi. Idan ya nemi ya damba da kai dan ya ƙwace dukiyar, manzon Allah ya ce biye mishi ku yi damba din. Idan garin damban nan har ya kashe kafa, to ka samu shahada. Idan garin damban nan ka kashe shi, to shi ya zama dan wuta. Kun fahimci wannan jama'a? To wannan shine hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ainihin wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da Muslim ya kaɗaitu wajen ruwaito su. Al-Imam al-Bukhari bai ruwaito shi ba. Sai dai daga cikin malamai an samu al-Imam nasa'i ya ruwaito wannan hadisi a cikin littattafan shi guda biyu, da cikin Sunan al-Kubra da kuma as-Sunan as-Sughra, wato wadda aka fi sani da al-Mujtaba. Al-Imam Abu Awana ya ruwaito wannan hadisi, haka al-Imam Abu Nu'aymin, al-Imam al-Baihaqi shi ma ya ruwaito wannan hadisi a cikin littafin shi as-Sunan al-Kubra. Na daga cikin mas'alolin da wannan hadisi yake ɗauke da su, malam ya ce al-mas'alatu thalitha fi fawaidihi, ga darussan da wannan hadisi yake karantar da mu. Minha bayanu tahrimi malil muslimi bi ghairi ridah. Wannan hadisi yana nuna haramun ne cin dukiyar musulmi ba tare da yardar shi ba. Matuƙar bai yarda ba, to kar ka ci dukiyar shi. Wa annahu yunafi kamalal iman, kuma cin dukiyar mutum musulmi ba tare da yardar shi ba, to na kore cikakken imani, na kore cikar imani. Don haka duk wanda ya ci dukiyar wani musulmi da zalunci ko da magudi ko da fin ƙarfi ko da makamantan haka, to yana nuna naƙasar imanin wannan da ya ci dukiyar. Wa huwa wajhul mutabaqa fi iradihi huna. Kaji dalilin da yasa Muslim ya kawo wannan hadisi a cikin Kitabul Iman, nan ya nuna cewa cin dukiyar wani musulmi ba da yarda shi ba, to tana kore maka cikar imani. Wa minha anna man qasada mala muslimin bighairi haqqin yakunu hadarar dam. Duk wanda ya tinkari dukiyar wani musulmi zai ci ba tare da wannan musulmi ya yarje mishi ba, to ya tabbatar da cewa ya sadaukar da jinin shi ya tafi a banza. Don haka in garin haka aka kashe shi, to yan uwan shi ba za su zo neman cewa ai wane ya kashe mana dan uwa ba. Kun fahimci wannan jama'a? Ma'ana kamar yadda yanzu dokar sojojin Najeriya take, duk sojan da aka kama hannun shi a cikin juyin mulki, to shi kenan ya zubar da jinin shi. Don haka da zara an danƙe shi yana da hannu a cikin juyin mulki, ko yana da masaniyar wasu za su yi juyin mulki, ya ƙi zuwa ya sanar da gwamnati, to idan asiri ya tona ana kama shi kawai shi kenan, ba wani roƙon arziki ba wani abu, kawai ya halatta jinin kanshi. Ko kun fahimta jama'a? To haka duk wanda ya tunkari ya ci dukiyar wani musulmi da barna, garin haka ya asarar rayuwar shi, to ran shi ya tafi a banza a nan duniya kenan. Ma'ana babu hisabi tsakanin shi da 'yan uwan waɗannan mai jinin. A lahira kuma shi ɗan wuta ne, babu hisabi tsakanin wanda ya kashe shi da wanda ainihin aka kashe. Wa in qutila bidhalika kana min ahlin nar. Idan har ya kai ga kashe shi, to shikenan ya zama daga cikin 'yan wuta. Wa minha anna man ta'arrada lahu zalimun li ya'khudha malahu lahu man'ahu wa mudafa'atuhu walau adda ila qatlihi. Wannan hadisi yana nuna duk wani azzalimi idan ya tinkaro ka domin ya karɓi dukiyarka, to ka hana shi kuma ka ture shi, ko da haka zai kai zuwa ga rasa rayuwarka.
To shari'ar Musulunci ta amince maka. Wa minha anna ad-difa'a yakunu bil ashal fal ashal lima sabaqa min qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Musulunci addini ne adilin addini, jama'a. Idan mutum ya tunkaro ka domin ya kwaci dukiyarka, ba karo ɗaya za ka kashe shi ba. A sai ka fara duban yanzu menene matakin farko da za ka yi ka hana shi. In ya ce ba ni, sai ka hana. In ya ji tsoro daga haka ya gudu, shi kenan. Amma kada daga cewa ba ni, kana da epistin ɗinka kawai ka zaro ka dasa mishi ita ka kashe shi. Ka yi ta'addanci. Sai ka bi matakai da shari'a ta ce. Don haka matakin farko mafi sauƙi shine ba ni, sai ka ce na hana. Mataki na biyu, ya neme ka da kokowa, kana da halin ka kashe shi, to kar ka kashe shi tukuna, ku yi kokowa tukuna. To in aka kai matakin kokowa, daga shi shine yana neman ranka, kana neman ran shi, to a lokacin in ka kashe shi ka yi daidai. Kun ji matakai ya addinin Musulunci. Malam ya ce saboda mun karanta waɗansu hadisai da baya a baya da Annabi yake cewa fanshidhu billah, kai mishi wa'azi, ka ce haba bawan Allah, ka ji tsoron Allah mana, haka siddan ɗauki dukiya ta baka. Wa fi riwaya zakkirhu billah, ka tunasashe shi Allah. Thumma amara bil isti'ana bil muslimina, sannan sai ka yi kuwa musulmi su zo. Thumma bi raf'i amrihi ila wulati umuri, sa'annan sai ka dubi su wane ne al'amari yake a hannunsu, jami'an tsaro, sai ka buga waya ko makamantan haka. Fa in lam yatamakkan min zalika kulluhu jaza lahu qatluhu. Idan haka bata yi ba, to shine ya halatta ka kashe shi. To kun ga kenan wannan kuma ya hukunta dole ne hukumomi su samar da cikakken tsari na tsaro. Cikakken tsari na tsaro. Allahu akbar. Ma'ana a wasu ƙasashen wannan tsarin ya yi nisa, jama'a. Yanzu har DSP chip aka yi, wata 'yan na'ura ce 'yar mitsila wadda ba ta kai girman memory ɗinka ba. Me kuke kiran shi wannan na handset da kuke zuba karatu da memory? Za a ɗan makala maka ita ne chip a cikin jijiyar jikinka, shikenan, ba ruwanka da handset. Don haka ko ya turmushe ka, ko ya turmushe ka, kawai za ka faɗi wata lamba ne, shikenan, lamba za ta yi reading macen jami'an tsaro na 'yan sanda kuma za su gane gidanka. Karka ce ba zai yiwu ba, ya yiwu. A ƙasar ku ne dai bai zo ba tukuna, saboda har yanzu kuna ƙarshen duniya ne. Don yanzu na daga cikin tactics ɗinsu su 'yan fashi da sauransu, suna zuwa duk sai su ƙwace wayoyinku. To shine aka bullo musu ta inda kuma ba su sani ba. Duk wannan saboda mai kasancewa harkar tsaro to a kowane zamani tana da alaƙa da kimiyya da fasaha na kowannan zamani. Ina fatan mun gane. Saboda haka ka ji matakaiya. To wani abin mamaki a yau, idan za su tafi fashi da makami sai sun sha ƙwaya ta buga kansu. Yadda yake da imani da jin wa'azi da sanin ya kamata duk baya tare da su. Kaga kuma a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fanshidhu fadhakkirhu billah, kai mishi wa'azi. Dan fashi da makami zai ji wa'azi? Barawo zai ji wa'azi? Kaga ishara wannan tana magana ne dangane da wanda zai zo maka da ƙarfin jiki kawai, kuma zai zo maka yana nan a cikin ɗabi'a shi ta ɗan adam, wanda bai wuce ka ce ɗan sane ko ɗan murɗiya ko makamancin haka ba. Amma irin yanzu yadda suke towa da shirin yaƙi, to kaga in ba ka yi shiri irin wannan ba, magana fadhakkirhu billahi ma bata taso ba. Kwarai da gaske, domin baya cikin hankalin shi, me za ka faɗa mishi ya fahimta? Duk wannan yana daga cikin matsayin lalacewa da ƙasa ta kai kai. Allah Maɗaukakin sarki ya gyara mana al'amari.